Warhaka, barkamu da saduwa a wannan sabon shiri na Daga Kasuwanninmu. Shiri ne da muke leƙawa kasuwanni kala daban-daban domin kawo muku al'amuran da ke gudana a can, musamman kayan abinci. A yau cikin ikon Allah ga mu a garin Kaduna, inda muka shigo wata kasuwa da ake kira kasuwan Birnin Kudu Bakin Dogo. Kasuwa ce da ake sai da nau'o'in kayan da ake hada kayan abinci a ciki, waɗanda suka shafi cucumber, karas, cabbage, koren wake da latas da sauran kayan da ake hadawa a cikin abinci. Kasuwan ta hada da manyanta da kuma ƙanananta da 'yan kasuwa da diloli kala daban-daban waɗanda suke sai da kayayyaki a wurin da kuma waɗanda suke zuwa domin siyan kasuwa. Shiri ne da zai duba mana tsawon watan Ramadana ɗin nan don kallon abubuwan da suke gudana a cikin kasuwan da kuma gidajen al'umma na amfani da waɗannan kayayyaki na abinci. Bari mu magana da shugaban wannan kasuwa wanda yake yana kusa, Haji Aliyu Nokia. Haji Aliyu, barka da warhaka. Ko za mu ji sunan malami?
Sunana Aliyu Rabiu, amma ba sani na da Ali Nokia, chairman kayan vegetable, Birnin Kudu Road, Bakin Dogo.
To kai ne ma ciya ma'ana?
Eh, insha Allah ni ne ce.
Ko ka daɗe a kan wannan harka ta sai da kayayyaki?
Eh, gaskiya alhamdulillah na daɗe a wannan harka daidai gwargwadon hali, tunda dai na gama karatu na daidai gwargwado na shigo wannan sana'a, at least zan kai kusan shekara 20 ina cikin wannan harka. Alhamdulillah.
To a wannan kasuwa me da me ake saidawa ne?
To alhamdulillah, ita dai wannan kasuwa gaskiya tana tafiyar da kayayyaki ɓangaren kayan vegetable, abin da ya fara tun daga kan cabbage, carrots, green beans, pepper, lettuce, cucumber, peas, green peas.
Waɗannan wake ne ko?
Eh, ɓangaren nau'in wake da sauransu.
Na'am. To zan so in ji me yasa ba a fitar da kayayyaki a wurare ko ina a sayar, galibi daga nan ake saukewa. Nan ne cibiyar, nan ne kasuwa?
So to alhamdulillah, a cikin garin Kaduna gaskiya ba wata babbar kasuwa wacce ta wuce wannan. Duk wani kaya za a shigo da shi daga cikin garin Kaduna, daga wajen Kaduna, daga wasu jihohi, inda wannan kayan ne gaskiya nan ne asalin inda dilolin suke kuma ake sauke shi.
To Haji Aliyu, ga dai masu kallon mu suna kallo kuma suna sauraron abin da kake faɗi. Me yasa kuke ƙara tsadan kaya a watan Ramadana lokacin da ake buƙatar waɗannan kaya, kuma fi kamata a ce an fi jin tausayin talaka, musamman azumin da ake yi?
So to alhamdulillah, alhamdulillah, wannan tambaya da kai mun gaskiya na ji daɗin ta kuma zan baka amsa. Tsakani da Allah, dukkan mafi akasari kayan masarufi da ake saidawa ake ƙara musu kuɗi a lokacin Ramadan. Gaskiyar magana, mu kayan mu kusan mun tsame shi daga cikin irin wannan nau'i na ƙara tsadar kayayyaki, saboda kayan gwari ne, kaya ne wanda lokacin da duk aka ce maka yayi yawa, to ba Ramadan ba ko da wani lokaci ne, dole mu sauke farashi mu sai da shi arha. Shi ƙarancin shi shine tsadar shi, yawan shi shine arharsa, saboda akwai Ramadan da dama wanda ba zan iya kawo su ba tunda ba wani rubuta ba ne na aje, bari in ce bari in ɗauko in tuna wani Ramadan ne muka tsada kayan, Ramadan ne kayan arha. Amma mafi akasari akwai kayayyakin da za su zo daga Ramadan, in kayi yawa dole ne mu sai da su arha.
To waɗannan kayayyaki a nan cikin garin Kaduna ake nomawa ko ana shigo da su daga waje?
Alhamdulillah, wannan kaya gaba ɗaya cikin jihohin Najeriya, especially jihohinmu na arewa, duk inda ake noma especially irin wannan kayan, babu kayan da ba a kawo wannan kasuwa. In dai kaya ne irin nan, babu wanda ba a kawo shi.
Ko za mu ji garuruwan da kuka fi shigo da kayayyaki zuwa cikin kasuwar nan na ta Bakin Dogo?
To alhamdulillah, na farko dai garin da za mu fara alfahari da shi a cikin garin Kaduna, ƙwaryar garin Kaduna, za mu fara alfahari da Hunkuyi, za mu fara alfahari da Hunkuyi, Zaria, nan cikin garin Kaduna, Plateau, duka muna kawo kaya. Idan kaya na misali, akwai lokacin da idan kayan ruwa mun fita ma daga kamar mun kawo kaya mun shigo da shi nan. Ko da kwanan nan kafin Christmas mun shigo da kaya ma daga Nijar mun kawo shi nan kasuwa.
Na ji daɗi sosai, amma wani wata ne za a ce kasuwan nan an zo babu kaya da za a saya?
To alhamdulillah, gaskiya mu dai kan ko da a ce lokacin kasan kayan namu na da season, ko da a ce lokacin da Yawa, ko da yanzu misali kaga yanzu cikin tsakiyar mun fara shiga rani, so kaya yanzu ya fara shigowa sosai.
Yana da lokaci.
Daga nan kuma za mu shiga nan gaba, za mu shiga kamar irin lokacin bazara, lokacin da kaya zai fara ƙasa kafin kayan damuna kuma ya shigo. Amma insha Allah wannan kasuwa ba a rasa ta da kaya, sai dai akwai lokacin da za a ce lokacin kayan rani ya ƙare kafin na damuna ya shigo, lokacin kayan ya ɗan yi ƙaranci, lokacin za ka samu kayan lokaci kaɗan farashi shi na hawa sama.
Shin akwai wani tsari da kuka yi na taimakon al'umma masu zuwa su sayi kaya, kar a ƙara musu kuɗi, kar a ƙara musu kuɗi, ko kuma wani ya lafta kuɗi ya ce dole sai an saya?
To so alhamdulillah, kaya ne wanda ake kawo shi daga wurare da dama. Wannan zai fita misali ya je Zaria, baka san yadda ya so farashin kayan shi ba. Wannan kayan ya fita Hunkuyi, wani ya fita Kudan, wani ya fita Plateau, wani ya siya Kaduna, wani ya je Kano. To kowa da yanayin farashin shi yadda yake zuwa je ɗauko kayan shi. Ko da muke a matsayin mu na shugabanni, tunda kaya ne ɗanyen kaya, ba za ka iya cewa dole ga tunda bai da tsayayyen farashi, ba za ka ce dole wani ka sai da kayan ka kaza ba, tunda ba kai ka sayan mai ba, ba ka san kuma yadda ka siyo shi ba. Wani zai iya zuwa misali ya je ya siyo kayan shi misali 500, misali in short 500, kaga ila ya siyo shi daga can ya mai transport ya sauka nan misali 600. In ya zo nan misali wani zai iya cewa zan iya sayawa 650 ko 700. Wani zai iya zuwa ya je ya siyo nashi ya wuce haka, zai zuwa ce zai sai da abin shi 800 ko 850. Kaga baka sayan da ka siyo kayan shi ba. Sai dai shi mai sai in ya ga dama ya sai, in bai ga dama ba zai iya koma inda yake ganin cewa wancan farashin ya fi daidai da shi ya siya.
To ga masu kallon mu na ta kallon mu, ko akwai wani albishir da za ka yi mana wannan Ramadana din mai zuwa na rashin hauhawan kayayyaki?
To alhamdulillah, ni dai albishir da zan iya yi, zan iya yin shi ne, zan iya yin albishir akan harkar da nake yi kuma harkar da nake shugaba a kanta, saboda ita nake da idea, ba ni da idea akan harkar da ba tawa ba. To alhamdulillah, insha Allah muna ma mutane kyakkyawan zato, kuma muna ma mutane albishir tsakanin tun daga kan musulmi zuwa Krista, muna ma kowa albishir insha Allah wannan azumin mai zuwa insha Allah muna da kyakkyawan zaton cewa kowa ya zo sai kayan mu zai ji daɗi insha Allah kuma zai yaba.
To wannan shi ne ciyaman na wannan kasuwa da ake kira kasuwar Birnin Kudu a bakin Dogo. Kasuwa ce kamar yadda muka riga muka gani, kuma kamar yadda shi ciyaman ya faɗi, kasuwa ce da ake sai da nau'o'in kaya kala daban-daban, musamman waɗanda ake haɗawa cikin abinci, kama daga kabeji, cucumber, koren wake da kuma wasu kayayyaki, wasu ma ban san sunansu ba, don wasu gasu can kamar a dankali nake kallo, wasu kuma an wuce da su, hatta shuwaka ma na ga wata mata ta wuce a nan wurin da ita. Sai dai abu da ban tambayi ciyaman ba, da wani lokaci ake shigowa da kaya? Dan na lura tun da na shigo kasuwar nan har yanzu ban ga wani kaya an shigo da shi.
Alhamdulillah, shi wannan kaya namu lokacin da aka fara za ake fara shigowa da shi, akan fara shigowa da shi ne wanda ke kusa yakan fara shigowa da shi, za ka fara ganin shi daga ƙarfe 4.
4 na rana?
Eh, 4 na rana, abin da ya kama har zuwa wayewar gari har ƙarfe 6 na safe.
To, 4 na dare kenan.
Shigowa da Eh, a'a, 4 Na maraice za a fara shigowa da shi, kada za a dinga shigowa da shi har ƙarfe 6 na safe, dan kwana ake shigowa da shi.
Na maraice. To yaushe ake kwashe su?
To alhamdulillah, wani ana shigowa da shi tunda ai kasuwa ce, wani ana shigowa da shi ana saye, wani ana shigowa da shi ana saye har gari ya waye. Gashi nan dai ba lokacin da za a ce akwai lokacin da aka takaita a ce ba za su sai da kaya wannan lokacin ba sai zuwa lokaci kaza.
Kamar dai kana son ka nuna mana awa 24 kasuwan nan tana buɗe.
Alhamdulillah, kasuwa gaskiya tana buɗe ne.
Ba a rufe ta.
Gaskiya ba a rufe ta.
Daga masu kawowa sai masu kwashewa.
Alhamdulillah, daga masu kawowa sai masu kwashewa.
To na ga kaman buhunan kabeji ga su can a bayan mu haka. Wannan buhunan nawa kama ake sai da su a zuwa yanzu din?
To so alhamdulillah, kana tambaya na ne a yanzu?
A yanzu.
A yanzu kake tambaya na?
Eh.
To a yanzu babu yanda bai kama. Akan sai da shi naira 6,000, naira 5,500, naira 5,000.
A to me yasa ka ce mun a yanzu?
Alhamdulillah, ai na maka bayani a baya da kake maganan 'yan kasuwa yadda suke hauhau da kaya, sai nake cewa mu kayan mu tsakanina da Allah lokaci lokaci ne. Alhamdulillah, akwai lokacin da in yi tsada babu shi a gona ya yi karanci, to dole ne zai tsada a nan. Mu kuma in ya samu, gaskiyar magana mukan sauke farashi.
Zuwa kamar mutane nawa kake tunanin na ƙarƙashin ka a wannan kasuwa wanda sana'a su kenan kuma abin da suke saidawa kenan?
So to tsakanina da Allah muna da mutane a wannan kasuwa banda wanda suke wajen kasuwar nan, karanci wannan kasuwar tamu tana ɗauke da kamar mutum 960 nake tunani da wasu abubuwa dai a sama wanda suke ƙarƙashin wannan ƙungiya.
To za ka iya kimanta mutane da ke shigowa sayan kaya?
To alhamdulillah, waɗannan mutane kasuwa siffa ce ta Allah. Wani ma an ka gan shi yau, kila maybe in ya tafi ba za a ƙara ganin shi ba. Ai bayan za a ce ni za a san iya adadin mutanen da suke shigowa kasuwa.
Na gane.
Ba zan iya sanin su ba.
To akwai sana'o'i kala daban-daban wanda yake kai da gani ka san arziki kawai ake nema, wasu sana'o'i kuma ana neman dai abin da za a rufa ma kai asiri ne. Wannan sana'a ta sai da kayayyaki da nake kallo, ya matsayinta misali? Sana'a ce da za a iya yin dukiya da ita ko kuma dai ta rufin asiri ce?
So kai, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya. To alhamdulillah, tsakani da Allah wannan sana'a da kake ganin ta sana'a ce wacce ta samo asali.
Tun zamanin bayan Allah na baya, kuma sana'a ce wannan mai rufin asiri. Duk wani abu a rayuwa wanda ɗan adam zai iya alfahari da shi daga nan gidan duniya har ranar gobe kiyama, wannan sana'a tana tattare da shi. Wannan sana'a babu abin da ba za ta iya maka ba a zaman ka na duniya, don wannan sana'a tana da albarka yanda wasu mutane ba su yi tsammanin ta ba, saboda wani ba zai iya sanin cewa ita wannan sana'a ya take ba sai ya shigo cikinta. Duk wani abu wanda ɗan adam zai yi alfahari da shi a nan rayuwar zaman duniya har ranar gobe kiyamarsa, babu abin da wannan sana'a ba ta yi.
To jama'a masu kallon mu, duka duka nan za mu dakata, sai kuma idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu wani karan, misali gobe, za mu ci gaba da inda muka tsaya. A madadin shi ciyaman Alhaji Aliyu, ni Abu Manar Alkasim da na gabatar nake cewa Allah ya sada mu da alkhairi, mu tashi lafiya.
To.